إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai komi mai kowa, wanda a cikin ikonsa ne da iyawarsa da ƙaddarawarsa ya sake dawo da mu wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, wadda ta yi daidai da
5 ga watan 6.
5 ga watan 7 ne ko? 5 ga watan 7 a musulunci, 28 ga watan Zulhajji ko? Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1445, wanda kuma shi yayi daidai da 5 ga watan 7 miladiyar haihuwar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam 2024. Mun sake haɗuwa da 'yan uwa musulmi a wannan masallaci namu mai albarka, kuma a wannan majalisi namu da muke karanta wannan littafi mai suna Alfiqhul Muyassar, a wannan rana ta Juma'a. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan karatun. Mun ɗauki kusan sati 3 ba mu yi karatu ba, dalili na saboda abin da ya gitta na hutun sallah. Satin da ya gabata ya kamata mu fara karatu, kuma sai wani uzuri ya gita na aiki da ake masallaci, wanda shine dalilin da ya sa ba mu yi karatu ba satin da ya gabata. Yau kuma insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna cikin Kitabul Hajji, kuma a lokacin da muka ainihin tsaya karatunmu, mun tsaya daidai matsala ta 5, wadda za a ga wannan matsala a shafi na 186 a nawa littafi, inda za mu tashi matsala ta 5, hukumul umra wa adillatu zalik. A nawa littafi shafi na 186. Wannan bugun naku ban san ko nan ba ta nawa ce ba, 189 ko? A to za a diba wannan gabar a shafi na 189 ga naku bugu. Mala ya ce al-mas'alatul khamisa hukumul umrati wa adillatu dhalika, hukuncin umra da kuma dalilai da suke tabbatar da hukuncin umra. Menene matsayin umra a musulunci? An gane ko? Menene umra a ainihin shari'ar musulunci? Menene hukuncinta? Malam yana bayani akan abin da ya shafi aikin hajji, amma kuma sai ya fara gabatar da umra, domin galibi ita ake fara gabatarwa kamar yadda muka riga muka sani, musamman ga wanda zai gabatar da hajjin tamattu'i, zai fara gabatar da umra ne kafin jiran lokacin da za a yi aikin hajji. To shine dalilin da ya sa malam ya fara yi mana bayani kan abin da ya shafi ita wannan umarat. To sai malam ya ce hukuncinta tajibul umratu ala almustati'i marratan wahida. Umra tana wajaba ga wanda duk Allah ya ba iko so ɗai a shekara, so ɗai a ainihin rayuwa. A rayuwarka so ɗai idan ka yi umra, to shikenan ka ɗauki abin da Allah ya wajauta maka. An gane ko? Kuma ba kowa ba sai ga wanda Allah ya ba iko. Duk wanda Allah ya ba iko To an wajabta mai yin umra so ɗai a rayuwarsa. Abinda duk ya ƙara wannan yayi ne saboda neman lada, kamar yadda aikin hajji yake. Manzon Allah ya ce Allah ya wajabta aikin hajji, ku yi aikin hajji. Wani sahabi ya tashi ya ce, ya manzon Allah, a fi kulli amin, a kowace shekara za mu yi aikin hajji? Sai manzon Allah ya ce, a'a, alhajju marratan wahida, hajji sau ɗaya ne wanda Allah ya wajabta maka. Fama za da fa huwa tadawwu'un, abinda duk mutum ya ƙara wannan tadawwu'i ne, ma'ana yayi ne kawai saboda ya samu lada. Amma da zaran ka ɗauke wajibi ɗaya, Allah wato baka da laifi a wurin Allah, shikenan. Kuma duk abin zaka yi dan lada ne zaka yi. Haka ma ita ma umra sau ɗai a rayuwa in kai shikenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi aikin hajji ɗaya, yayi umra huɗu a rayuwarsa. An gane ko? To sai mala ya ce liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillahi, ku cika hajji. Kaga bai ce hajjujjuka ba, sai ce hajji ɗai kenan. Ku cika aikin hajji da aikin umra lillahi, saboda Allah. Wali qaulin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda kuma dalili na biyu maganar annabi sallallahu alaihi wa sallam da manzon Allah ya ce ma li Aisha, ya ce ma Aisha lamma sa'alathu, lokacin da ta tambayi manzon Allah, hal alan nisa'i jihadun? Ta ga maza na ta jihadi, za a ɗauki takobi a je yaƙin kaza, a je yaƙin kaza. An gane ko? Sahabbai su yi shahada a nan, na Allah ya ba su nasara, na su samu jarrabawa. To sai zamanto tana gurin ita ma ina da ma a ce ita ma tana cikin wa'in za su je jihadi. Don haka sai ta tambayi manzon Allah, alan hal alan nisa'u jihadun, hal alan nisa'i jihadun, mata suna da jihadi, akwai jihadin da Allah ɗora musu? Ƙala na'am, sai manzo Allah ya ce eh, suna da jihadi, su ma akwai jihadi, amma kuma jihadin alaihinna jihadun, akan su akwai jihadi da Allah ta'ala ɗora musu, amma la qitala fihi, wanda ba yaƙi ciki, ba a kashe kowa. An gane ko? Sabanin ku jihadin ku da Allah ya wata muku na yin sa don daga addinin Allah, ku hito ku hito na hito tsakanin arna da musulmai, kowa ya zara makami don yaƙar juna ko? Kun ga shi wannan akwai kashin kai ciki, amma ana za a kashe ko a kashe ko a kashe ka. To amma sai manzo Allah ce jihadin mata la qitala fihi, ba yaƙi ciki, ma'ana babu kashin, ba a kashe kowa a cikin sa. Shine alhajj wal umra, aikin hajji da umra shine jihadin mata. Da zaran mace ta yi aikin hajji, in Allah ya bata iko to ta yi jihadi. Idan Allah ya bata iko ta yi umra to ta yi jihadi. Haka wanda zai je aikin hajji zai hada su ne gaba ɗaya guda biyu, zai yi umra sai ya jira kuma aikin hajji. Kaga in ya je aikin hajji gaba ɗaya ya wa'annan ababai guda biyu, ya ɗauke wajibi. Abinda duk mutum zai yi na umra to kuma wannan zai yi ne kawai saboda neman kamar wani CA ne zai yi. An gane ko? Zai yi ne kawai saboda neman ya ƙara cika ainihin watan a littafansa da ayyuka na alkhairi. Wali ƙaulihi sallallahu alaihi wasallam, kuma saboda maganar manzon Allah da yayi li'abi Dhurain lamma sa'alahu anna abahu la yastati'u al-hajja wala al-umrata wala adh-dha'na, qala hajj an abika wa'tamir. Wani bawan Allah daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda zo a ruwaya cewa haƙiƙa farilla Allah ta riski mahaifina, amma kuma baya samun damar yin wannan farillar da Allah ya fallanta masa. Ma'ana farilla aikin hajji ta riski mahaifina, kuma baya samun damar tafiya ya gabatar da wannan aikin hajji. Sanin mu ne aikin hajji akwai ɗawainiya mai yawa a cikinsa, akwai ayyuka da dama daga cikinsa wanda in shekaru suka yi yawa, tsufa ya yawa, rauni ya yawa, mutum ba zai samu gabatar da wa'annan ababe da Allah ta'ala ya wajabta a cikin aikin hajji ba. To sai ce ga mahaifina wannan farilla ta riske shi, amma kuma baya samun damar gabatar da wannan aiki na aikin hajji. Haka nan ma bai samun damar yin umra. Shine lamma sa'alahu anna abahu, lokacin da ya tambaye cewa lalle mahaifinsa la yastati'ul hajja, baya samun damar aikin hajji, Shi ko ga aikin hajji an ce liman istata ilaihi sabila ko walal umrata, kuma baya samun damar gabatar da aikin umra. Wala dha'ana, baya samun damar ma tsayawa ya zauna akan dabbar da ta ɗauke shi akan wannan aikin hajji. An gane ko? Kala, sai manzo Allah ya ce hujja an abika, je ka yi aikin hajji ga mahaifinka, wa'atamir, kuma ka yi umra ga mahaifinka. Kun gane ko makasudin wannan hadisi? Kun gane manufar wannan hadisi? Kenan shi aikin hajji kana iya ɗauke mahaifinka idan Allah ya hore ma abinda za ka biya ma mahaifinka aikin hajji, amma kuma sai aka bincike bai da lafiya, rauni ya yawa, ga tsuha, ga rashin lafiya, bai ma iya tsayawa saman jirgin sama ya zauna tsawon awa 2 ko awa 3. An gane ko? Kuma kai kana da halin da za ka biya mai, kuma kai ka ɗauke wannan faralin, to ba laifi ka je ka ɗauke masa wannan faralin. Ka je tun daga gida ka biya kujerar aikin hajji, ka je duk aikin da za ka yi, ka yi niyyar shi ne kake wa wannan aikin. An gane ko? Amma shi fa yi ma mahaifi aiki sai kai in ka ɗauki makanka, sai in ka ɗauki naka farali. An gane ko? To sai manzo Allah ce ka je ka wa mahaifinka aikin hajji kuma kai mai umra. Kenan shi aikin hajji kana iya ɗauke mahaifinka shi, ka je ka yi mai shi. In za ka yi niyyar aikin umra ka ce labbaika an fulanin, labbaika an wani, sai ka amma sunan mahaifin naka. An gane ko? Ko mahaifiyarka. In za a je miƙati aka yi wanka za a yi harrama, sai ka ce labbaika an Abdullahi ko labbaika an abi Abdullahi. Karɓawarka dangane da aikin umarar da zan yi ma mahaifina Abdullahi. A je a yi ɗawafi da niyyar si za a yi ma, a yi sa'ayi da niyyar shi za a wa, a yi duk abin da ake yi da niyyar shi za a kai malada. An gane ko? Ranar matar wuya, ranar za a yi ta aikin hajji, shi ma a je a yi wanka, a yi duk abin da za a yi. In za a yi niyya kuma a ce labbaika hajjan, labbaika an fulanin, labbaika karɓawa ka dangane da wane, mahaifina wane. An gane ko? Wannan ya tabbata ga manzan Allah ya umarci wannan bawan Allah da tsohonsa baya iya aikin hajji, ya ce je ka wa mahaifinka aikin hajji, je ka wa mahaifinka aikin hajji kuma kai mai umara. To wannan mun ji hukuncin aikin umara kenan. Umara wajibi ce, an wajabta ta ga wanda Allah ya ba iko so ɗaya a rayuwa. Qur'ani ya tabbatar da wannan, sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta tabbatar da wannan. Sai mala ce wa arkanuha thalathatun, ita umra tana da rukunai guda uku. Rukunnan su a aikin umra yana tafiya ne ƙarƙashin wa'annan rukunai guda uku. Su ne gimshiƙai, su ne turaku na umra. Idan sun tabbata, umarka ta tabbata. Duk wani abin da ba su ba, to wannan daga abin da zai zamo wa sunna sai abin da yake mustahabbi. An gane ko? Mu kiyaye ƴan uwa. So da yawa wani sai ya ga cewa ai karatun aikin haji, karatun zakka, in bai da arziki sai ya ga taɓata lokaci ne. Allah mun yi lokacin da muke ganin in mun ga karatu ma za mu yi aikin haji, zama ga shashasha malam shi sauri shi wuce. Saboda mu ganin muke ba layin mu ne ba. An gane ko? To ba haka al'amari yake ba. Ba mamaki muna kai ƙarshen aikin haji, kila ba da kai za a je aikin haji, ko ba haka ba? In ma aikin umara da kila ba mamaki umarar nan ta abin nan ta watan Rabiu Awwal da ta kila da kai za a yi. An gane ko? Ko ma ba da kai za a yi ba dai ibada ce, akwai buƙatar ka santa yadda ake yin ta. An gane ko? In ta kama gare ka ko wani wanka zai yi, ka karanta da shi. Allah ta'ala ya taimake mu. To rukunan nan guda uku. Na farko al-ihram wa tawaf wa sa'yu. Na farko ihrami. Ina ma'ana ihrami? Shine niyya. Niyyar da zaka hurta a lokacin da aka zo miƙati, aka yi wanka, aka yi sallar nafila, aka shiga mota, za a yi niyya. To wannan shine ihrami. Kai niyyar shiga wannan aikin. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa ko? Kowane aiki ma sai da niyya ko? Na biyu shine at-tawaf.
Tawafil qudumi, an gane ko? Tawafin da an shigo cikin garin Makka za a yi shi, in dai ba akwai abin da ya hana ba. Ana kiran shi tawafil qudumi, ana kiran shi tawafil umra, an gane ko? Wasa'yu, sannan sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Wayannan su ne rukunai guda uku na umra. Duk lokacin da aka zo aka yi umra aka kammala wayannan abubuwa, to shikenan umra ta tabbata. Allah zai ba da sakamakon da ake ba su a yayin aikin umra. Allah ya ba mu. To sai malai ce al-mas'atu sadisa mawaqitul hajj wal umra. Dawafin malam zai yi bayani yadda ake dawafin, sa'ayin ma malam zai yi bayani yadda ake sa'ayin. Amma dai ka dai gane wa'annan rukunai suna rukunin umra guda uku. Mawaqitul hajj wal umra. Sai mawaqit, ma'ana miƙati, watan iyakoki da aka yi na lokaci ko wuri da za a yi aikin hajji, ko za a ɗauki harama aikin hajji, ko kuma lokaci da ya kamata a ɗauki aikin hajji, ko lokacin da ya kamata a ɗauki aikin umra. Don miƙatin kala biyu ne: akwai miƙati na zamani, akwai miƙati kuma na lokaci, na ainihin lokaci, na ainihin makani, na wuri inda za a yi aikin hajji. An gane ko? Kamar yadda muka faɗa cewa ai ba ko ina ne ba a duniya Allah ya ce a yi aikin hajji ko? Akwai inda ya ayyana aikin hajjin, akwai inda ma za a yi niyyar aikin hajjin, akwai inda za a yi aikin umra, akwai inda aka ayyana nan ne ake son kai niyyar aikin umrat. An gane ko? To shine miƙati, sanin lokacin da ya kamata a yi niyyar da kuma inda ya kamata a yi niyyar. Miƙatin kala biyu ne, ko mawaƙitun kala biyu ne. Sai mala ya ce almiƙatu lughatan, abinda ake nuna miƙati a yaren Larabci, kun gane ko? Huwa alhaddu, shine iyaka, inda an ka iyakance. An gane ko? Wannan shine miƙatin Malam Sani, ma'ana nan ne an ka iyakance Malam Sani ya tsaya. An gane ko? Ko kuma wannan shine lokacin da an ka iyakance mai yayi aikin da ake buƙata ciki. Akwai miƙati na zamani, akwai miƙati na wuri, na muhalli. Kun gane ko? Sai ma ce wa shar'an, amma ma'anar miƙati a shari'a, huwa mawdu'ul ibadati, shine wurin da an ka iyakance inda ake son a yi wata ibada. An gane ko? Au zamaniha, ko kuma zamanin da an ka iyakance, an ka ce wannan lokaci ne ake son a yi wannan ibadar. Kun gane ko? Ko dai ya zama miƙati na lokaci, ma'ana lokaci kaza ake buƙatar ka yi aikin hajji. Kun sani shi aikin hajji sha da miƙati ai ko? Sha lokaci. Akwai watanni da cikin wa'annan watannin ɗaya aka yadda a aiwatar da wani aiki da aikin hajji. An gane ko? Sannan kuma akwai miƙati na muhalli, na makani, na wuri. Ma'ana akwai wurin nan nan ɗaya ne aka yadda ka tsaya ka yi harrama da aikin umra ko aikin hajji. Idan ba nan ba, to ba aiki, ba a niyya ta aikin umra ko aikin hajji. To sai mala ya ce a fatanqasimu almawaqitu ila zamaniyya wa makaniyya. Wannan miƙati ya kasu kashi biyu. Maka ce akwai miƙati zamaniya, miƙati na zamani. Ina ma'anar zamani? Lokaci. Akwai miƙati makaniya. Ina ma'anar makaniya? Ma'anarsa shine wuri. Miƙati na wuri da miƙati na lokaci. To sai mala ya ce ammal mawaqitu zamaniyya lil hajj wal umra. Sai mala ya ɗauko miƙati na farko, shine miƙatin zamani. An gane ko? Ma'ana na wuri da aka ayyana, haddi da aka yi na wuri, na ainihin watan zamani, na lokaci. Kun gane ko? Lokacin da aka yadda a yi umara ko aikin hajji. Sai mala ya ce to a lokuta na zamanin da ya kamata a yi aikin hajji ko umara, fal umratu yajuzu ada'uha fi jami'i awqatis sana. Ita umra ya halatta a gabatar da ita, a aiwatar da ita a cikin zamunna na shekara gaba ɗaya, kowane lokaci. Kowane lokaci ya halatta a je a yi aikin umra. An gane ko? Yanzu ma da aka ƙara aikin hajji ba, wasu na can sun ɗaura haramin za su yi aikin umra. Kullum cikin yinta ne ake yi, babu lokacin da ba a yi umra a cikin shekara. An gane ko? Ita dukkanin shekara gaba ɗaya lokacinta ne umra. Amma ha shi kan aikin hajji akwai time, akwai lokaci.
Da ya kamata aiki. Sai malam cewa amma alhajju, amma aikin hajji, falahu ashhurun ma'lumatun, yana da watanni sanannu wa'anda a cikinsu ne kawai aka yadda mutum ya aikin hajji. La yasihu shay'un min a'malil hajji illa fiha, baya inganta a aiwatar da wani aiki daga cikin ayyukan hajji illa fiha, sai a cikin wa'annan watanni guda uku. An gane ko? Liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce alhajju ashhurun ma'lumat, lalle shi aikin hajji ashhurun ma'lumat, yana tabbatuwa ne a cikin watanni ma'lumatun sanannu, wanda Allah ya iyakance su, ya ainihin sanya haddi a kansu cewa cikinsu ne kadai za a yi aikin hajji. An gane ko? In ka yi aikin hajji ba cikin wa'annan watanni ba, to ba sunansa aikin hajji ba. Kun gane ko? Ya ce wahiyar Shawwal, shine watan Shawwal. Muna ƙara azumi, wani wata za mu shiga? Watan Shawwal. Daga wannan wata ɗaya ga watan Shawwal ka samu ka je miƙati, ka yi wanka, ka yi harrama aikin hajji ifradi, ka je ka yi aikin umra, ka ci gaba da zama sai an ƙara aikin hajji tsawon wata 3. Ya halatta kai wannan. An gane ko? Shi ne watan farko. Wa zulqa'ada, haka nan ma watan zulqa'ada, watan da ke bi ma watan Shawwal. An gane ko? Watan mi suke shi mishi Hausa? Watan bawan salloli. Allah ta'ala ya gawar da wana. To wannan wata na zulqa'ada shi ma daga ɗaya ga wata ka samu ka je ka yi wanka a miƙati, ka yi harrama aikin hajji, ka yi ifradi, ka ce labbaik Allahumma hajjan, ka je ka yi ɗawafi, in ka so ka yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, kuma ka ci gaba da zama cikin haraminka sai an ƙara aikin hajji. An gane ko? Wata na uku shine Zulhijja, watan Zulhijja. Wannan wata wanda muke ciki mun kawo ƙarshe ƙarshen zago? To shi kan ba dukan shi ba, shi ma watanni a kwanaki 10 nashi ne, a cikinsu ne za a yi harrama. Kuma ko cikin kwanakin 10, watan ainihin 7 ga watan shi wannan watan Zulhijja, a wannan rana ce ake so daga sannan ainihin ya ɗaki hajji. Da ka wuce kuma wa'annan kwanakin guda 10 zuwa 11, 12, to shi kenan kuma aikin hajji ya ƙare. An gane ko? Daga nan kuma ba a sake, babu wani lokaci wanda za a sake aikin hajji kuma sai shekara ta dawo, wa'annan watannin sun sake dawowa. Amma ita umara kowane lokaci lokacinta ne. Wa amma al-mawaqitul makaniyya, malaci amma miƙati na wuri, wanda shine mafi yawa malamai in suna aikin bayanin aikin haji suke bayani akan shi, shine miƙati na lokaci, na ainihin zamani, na ainihin abin nan, na makani, na wuri. Wancan lokaci ne, shi kuma wannan wuri. A garin ku za a yi aiki haji? A garin ku za a yi umra? Duk duniya akwai wani gari za a yi umra ko aikin haji in ba Maka ba? To kaga makaniya kenan ko? To a Makkan ma da Madina akwai wani wuri da nan ne an ka iyakance na ake so ya zama wurin da za ka tsaya ka yi harrama da aikin hajji ko umra. In ma ka yi ta a wani wuri inda ba nan ba, to abin akwai gyara. In dai kana dan wannan yankin, to nan ne ake buƙatar ka tsaya. Akwai wurin hakkuwa da an ka iyakance muku. An gane ko? Wanda ba a san ka tsallake mu wannan ruha ba ka yi wannan niyyar ta aikin hajji ba ko umra. Shi ne ma ya ce lil hajji wal umra fa hiya hududun lati la yajuzu lil hajji wal mu'tamir an yatajawazaha illa bi ihramin. Wato ainihin miƙati makaniya, wato shine hudud, iyakoki, allati la yajuzu lil hajji, wadda baya halatta ga mai aikin hajji, wal mu'tamir, da wanda zai yi aikin umra, baya halatta gare shi an ya tajawazaha, ya tsallake wa'annan iyakokin, illa bi ihramin, sai tare da yayi harrama. An gane ko? Kuma an kasa duniya yankunan da suke raye a wannan lokacin da annabi ke raye, kowa an ayyana mai An sa mai iyaka, an yi mai iyakar da na ake so in ya zo ya tsaya ya harama aikin hajji ko umra. Allahumma sai wa'in suka bayyana bayan wucewar manzon Allah da sahabbai, su kuma suna nasu hukunci. An gane ko? Amma dai an kasa ainihin yankunan gaba ɗaya, kowane an yi mai iyaka inda zai tsaya ya yi aikin, ya yi harama ta aikin hajji ko umra. To sai mala ya ce a wa وقد بينها رسول الله صلى الله عليه وسلم, manzon Allah ya bayyana wa'annan miƙati, wa'annan mawaƙit ɗin, wa'annan hudud, wa'annan iyakoki da ake so a nan ne ake so kai harama. To manzon Allah ya bayyana da su kamin ya mutu, kamin Allah ya karɓi rayuwarsa, ya iyakance, ya yi bayanin kuma wa'annan iyakokin. Fi hadisi Ibnu Abbasin, ya iyakance wa'annan iyakoki a cikin hadisin Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu qala, ya ce waqata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li ahli almadinati, manzon Allah ya yi ma mutanen Madina miƙati, ya iyakance musu Zal Hulaifa, wani wuri da ake kira Zal Hulaifa. Ka taso daga Makka, ka tunkari garin, ka taso daga Madina, ka tunkari garin Makka, to akwai wani wuri da ake kira Zal Hulaifa. Yanzu kusan ma ya riga ya haɗe da ainihin Madinar. In ka taso ma baka ma isa, baka ma hita Madinar ba, sai a kai ku wannan miƙatin, wannan Zal Hulaifa ɗin. To wannan shine miƙati da manzon Allah ya yi wa mutanen Madina. An gane ko? Ko kuma wanda ya shigo cikin garin Madina, ya yi ziyara, ya kammala ziyara, ya hau hanyar ta zuwa garin Makka, shi ma ɗan Madina ne. Wannan miƙatin na Zal Hulaifa nan ne zai tsaya ɗauki harama. An gane ko? Sunan miƙatin su Zal Hulaifa, mutanen Madina da wanda ya shigo cikin garin Madina. Ya ce wali ahli Sham, mutanen Sham da suke hituwa daga yankin Sham, an yi musu miƙati Aljuhufa, wanda mu mutanen Najeriya duka muna cikin mutanen Sham, mutanen yankin Sham. An gane ko? Sai dai wannan Juhufar ta riga ta zamo cikin ruwan Bahar Maliya. Lokacin da Annabi yana raye tana ga hili ne, ruwa ba su mamaye ta ba. An gane ko? Sai manzo Allah ya iyakance wannan wurin cewa duk wanda ya fito daga wannan yanki na yamma, to wannan wurin na Aljuhufa nan ne zai tsaya ya ɗauki harama. To a kwana a tashi sai malalin Bahar Maliya ya shigar da wannan wurin a cikin ruwa. Don haka sai zamanto yana cikin teku, ba a iya tsayawa inda yake a ɗauki harama. Amma su masana wanda Allah ya ba ilimi, ko kuna cikin jirgi, suna gaya muku cewa an kawo wannan wurin. An gane ko? To sai zamanto idan muka tashi ba a tsaya da mu wannan wurin ba, muka yi sa'a aka aje mu a garin Madina, to mun zama 'yan Madina, ba mishkila. An gane ko? Wani lokaci kuma za a ɗauke mu sai a kai mu Jidda aji. To nan ne ƙalubale yake. In aje ku Jidda, abin da ya fi kyawo ku koma ta Madina, ku bi cikin garin Madina, ku zo garin Madina ku yi ziyara. In kun ƙare sai ku hita zuwa Makka. Yanzu kun zama 'yan Madina, sai ku tsaya na, sai ku tsaya Zulhulaifa ko wurin da mutanen Madina ke harama. Amma in babu wannan damar, an kance, to kuma fa ku ƙalubale, dan miƙatun ku yana baya, kun wuce ke shi. To anan ne za a ga mutane ta ɗauka harama a nan Jidda, duk da malamai na ta faɗa cewa Jidda ba miƙati ce ba, ba inda manzo Allah ya ayyana Jidda a matsayin miƙati. Amma kuma sai ga ana ta ainihin wanka, ana ake wanka, ana ake gomi a ɗauki harama. Wasu kuma sukan yi shirin su, su sa haramin su, idan aka zo daidai wannan wurin aka yi musu bayani sai su yi niyya. Abinda ake buƙata dai, ba a son ka tsallake wannan miƙatin baka yi niyyar ba. An gane ko? Sauran ababai da ake so a yi miƙati, wannan dukan sunnoni ne. Wanka da yin sallar nafila sauransu, duka wannan sunnoni ne. Amma abinda ake buƙata nan ake buƙata kai niyya. Rashin yin niyya a nan miƙati kuma ka bar wajibi, kuma wannan barin wajibi zai sababa maka sai ka yi fidiya, ma'ana sai ka yi yanka ko kuma ka yi ɗaya daga cikin ababen nan guda uku. Yanka shine zubar da jini, ko kuma wato ainihin ciyar da miskini, ko kuma a abin nan, ko kuma azumi.
Allah ya gafarta mana. Wannan dai wani saɓani ne wanda an daɗe ana ta yin sa. To illa dai kawai sama saman nan Allah ya kawo mana mahita, saboda akan zo wato ainihin aikin hajjin cikin lokaci, ko dai a sauke ku garin Madina kai tsaye, ko kuma daga Jidda a ɗauke ku a kai ku Madina. An gane ko? To Allah ta'ala ya taimake mu. Wa alaikum salam.
Mallam, babu da yiwu mutum ya ɗauki niyya tun da nan cikin jirgi tun kana ƙetare wurin?
Ai shine muka yi bayani, wasu su suna ainihin sanya tuwahinsu, sai mutum ya yi sanya haraminsa, ba a niyya ai ba a kai miƙati ba. An gane ko? Ai ba a niyya ba a kai miƙati ba, sai dai kuna zuwa za a gaya muku cewa yanzu nan fa mun kawo ainihin Aljuhufa, miƙatin mutanen yamma. Da haka wanda zai niyya sai shi niyya daga nan wannan lokacin ba zai ce labbaik Allahumma umratan, ko labbaik Allahumma hajjan, ko labbaik Allahumma hajjan wa umratan. An gane ko? Ga wanda zai yi ɗaya daga cikin wayannan kalolin na aikin hajji guda uku. Allah ya gafarta mana. Sai ya ce wali ahli Najd, su kan mutanen Najd, Qarnul Manazil, sunan miƙatin su Qarnul Manazil, wani wuri ne shi ma aka iyakance shi a matsayin miƙatin mutanen Najd. Wali ahli Yaman, mutanen Yaman koma da suka biyo ta wannan yankin, ko wanda ya biyo wannan yankin ya shigo cikin mutanen Yaman, da su kuma miƙatin su Yalamlam, Yalamlam shine miƙatin su, Yalamlam. Nan ne za su tsaya su aje kayan su, su yi duk abin da ake yi, su yi wanka, su ɗaura haramin su, su yi nafila, su yi niyya a wannan wurin. Daga nan kuma su ci gaba da yin talbiya har su kawo garin Makka. Sai manzon Allah ce hunna lahunna waliman ata alaihinna. Wayannan wurare ba sun tabbatar ma wayanda aka ambata. An gane ko? Waliman ata alaihinna, ko kuma wanda ya zo akan wayannan wurare. Baka cikin mutanen Madina, amma Allah ya kaddarci ka zo cikin garin Madina kai ziyara, zaka ta cikin garin Madina, kana cikin wayannan. Baka cikin mutanen Yaman, amma kuma hanya ta ɗauka ta kaka cikin ta kawo ka Yaman, zaka hito ka shigo cikin wannan hanya, kai ma zaka yi miƙa, zaka yi ainihin niyya a inda suke niyya. Shine ma'anar hunna lahunna, wa'annan wurare sun tabbatar mu wa'annan mutanen, wali man ata alaihinna, ko kuma wanda ya zo ta kan wa'annan mutanen, ta kan wa'annan ɓangaren. An gane ko? Aya aro kenan ko? Eh, in ka biyo ta wannan ɓangare to sai ka ara, ba dan can kake ba, amma tun da ka biyo ka zama dan can. An gane ko? Min gairi ahlihinna, wanda baya daga cikin mutanen amma kuma sai ya biyo ta wannan ɓangaren. Kawai mu da muke zuwa garin Madina, kun ga ba mu cikin mutanen Madina ai ko? Amma hanya ta ɗauko mun kawo mun zo cikin garin Madina, kuma za mu hita ta hanya ɗaya inda suke fita su je Makka, nan muke hita mu je Makka mu ma. To saboda hakan sai muka ɗauki wannan gara basar, dan gara basa ce wannan miƙati na Zulhulaifa, ai shine miƙatin Annabi ko? Nan ne Annabi ya harrama aikin aji, kuma nan ne haramar aikin umararsa guda huɗu. Kaga a halkanci ya yi kowane miƙati daraja ko da matsayi, tunda nan ne manzan Allah, inda za ka yi sallar nan ne manzan Allah ya sallar, inda za ka yi harama nan ne manzan Allah ya harama, sallallahu alaihi wasallam. Kaga sai mu samu wannan garabasat. Liman arada alhajj wal umrata, dangane da wanda ya niyyar aikin hajji ko umra. Wa man kana duna zalika famin haythu ansha'a, wanda baya daga cikin wayanda an ka ambata yanzu, to shi ta kowane ɓangare so zai yi ainihin niyyarsa, ta kowane ɓangare so sai ya zaba cikin wayannan wurare ya biyo ta kansu ya yi ainihin harama. Hatta ahlu Makka, har mutanen garin Makka, tunda a cikin na ai ba mutanen garin Makka ba, to su mutanen garin Makka suna yin niyyar su ne ta aikin umra ko aikin hajji min Makka, da garin Makka. Akwai inda ake kira Hillu, an gane ko? Can ne suke zuwa a ɗauko harama ta aikin umra ko aikin hajji. Wa'anda suka zo kuma baƙi ire-irenmu za su yi harama aikin hajji ne daga wurin da suke masaukinsu. Yau mu tarwiya, ranar 7 ga wata, an gane ko? Ko 8 ga wata, a nan ne gidanka za ka tashi ka yi wanka, ka yi komai, ka yi harama ta aikin hajji. Ba a komawa Zulhulaifa ko? Ehe. Sai dai kuma in za ka yi aikin umra bayan an kada aikin hajji kuma, wannan za ka koma wannan Hillu, wannan Masjid Aisha, ka ɗauko harama ta aikin hajji. Kamar wanda aka baro yanzu, wata ya ƙare ko? Ko yana dab da ƙarewa, to su suna iya samun ainihin abin nan, damar gabatar da kuma aikin umra.
Su kan za su koma can wannan masallacin na Aisha inda ake kira Hillu, can ne mutanen Makka suke ɗauka ainihin abin nan. Allah ya gafarta mana. Mala ce wa man ta'adda hadhihi al-mawaqit bidun ihramin, duk wanda ya tsallake wa'annan miƙati bidun ihramin, ba tare da niyyar aikin hajji ko umra ba, ba kai harrama ba, ka tsallake su, ko kuma aka zo aka yi wanka aka yi komai, hankalinka ya ɗauku, haka bar miƙatin ba kai niyya ba, to aiki ya same ka wallahi. So da dama ana wannan. So da dama mutum zai zo a yi abin da ake yi, wani abu ya ɗaukan mai hankali har ya baro miƙatin bai niyyar ba. To da zaran ka tsallake miƙatin, ka baro miƙatin ba kai niyya ba, to kuma aiki ya same ka dan ka bar wajibi. Shi wajibi ne a yi niyya a na miƙati. Sai malam ce to duk wanda tsallake wa'annan miƙatin bai niyya ba ta aikin hajji ko umra, wajaba alaihi ruju'u ilaiha, wajibi ne ya komo wannan miƙatin. An gane ko? In amkana, in akwai dama, akwai sararin dawowa. Wa in lam yatamakkana min ar-ruju'i, in bai samun damar dawowa a miƙati, wataƙila bai iya dawowa dan in ya laƙi da bai iya kankan garin Makka. An gane ko? Zai bace ya rikice. To fa alaihi fidyatun, wajibi ne shi fansa. An gane ko? Wa hiya shatun, shine yanka dabba, karamar dabba. An gane ko? Yadhbahuha, wadda zai yanke ta fi Makka, a cikin garin Makka. Wa yuwazzi'uha ala masakinil haram, ya raba ta ga ainihin miskinan garin Makka. Amma man kanat manaziluhum duna al-mawaqit fa innahum yuhrimuna min amakinihim. Wanda suka kasance wurerayensu ba sa daga cikin miƙatin da aka ambata, su ba ambace su ba, daga ba suka faru, to su wannan za su yi harama min amakinihim, daga wurerayensu inda suke. An gane ko? Wurerayensu za su yi, tunda su ba su cikin inda aka ambata, kuma ba su biyo ta kan inda an ka ambata ba. An gane ko? Kuma akwai su. To su wa'annan za su yi niyya ne daga inda wuraren da suke ciki, daga nan za su ɗauko niyya. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam fil hadisi sabiq, saboda abin da manzon Allah ya ambata a cikin hadisin da ya gabata, ya ce wa man kana duna zalika fa min haythu ansha'a, wanda bai cikin inda man ka ambata, inji manzon Allah, to shi zai yi ta inda ya so, ta inda yake, ta ainihin bagiran da yake, a nan zai yi niyya. An gane ko? To wannan shine abin da ya shafi wato ainihin mawaqit. Ƴan uwa, mun fahimci miƙati kala biyu ne: akwai miƙati na lokaci, akwai miƙati na ainihin watan muhalli. Miƙati na lokaci, umra ba ta da lokaci, amma aikin hajji shi na da lokaci. Lokuta ne zai kama ne daga farkon watan Shawwal zuwa 12 na watan ainihin Zulhijja. An gane ko? Sai kuma miƙati na muhalli, na wuri, shine wa'annan wurare da manzan Allah ya ayyana ma mutanen da suke raye, suke ainihin wa suke lokacin da manzan Allah ya kiraye, ya ambata ma kowanne daga cikin su lokaci. Wanda kuma bai cikin wa'annan manzan Allah ya ambata, to shi zai niyya ne ta ɓangaren da ya hito. Allah ta'ala ya taimake mu. Sai malai ce albabu sani fi arkanil hajj wa fi arkanil hajji. Mun ƙara bayanin umra. Wa'annan rukunai da muka ambata, ƴan uwa, guda uku inda muka ambata farko. Na farko ihrami, ihramin kuma ana yin sani a wa'annan wurare ne muka ambata. Na biyu dawafi ko dawafil qudumi ko dawafil umra. Na uku shine na ƙarshe, shine sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. To kamar yadda aikin umra yake da rukunna guda uku, shi ma aikin hajji yana da rukunna guda huɗu shi kuma. An gane ko? Bambancin su da aikin umra rukuni ɗaya ne, shine rukunin tsayuwa Arfa kawai. Wanda ya je aikin hajji, a wanda ya je aikin umra zai yi wa'annan rukunai guda uku, amma ba zai samu damar yin wancan rukuni na ƙarshe ba, tsayuwa Arfa, wanda ƙarƙashinsa ne ake akwai ayyukan da suka shahi fita Mina, an gane ko, kwana Muzdalifa, jifa da sauransu da dai abubuwan da ake. To sai mala ce al-mas'alatul ula fi arkanil hajji. Mas'aloli ne guda biyu. Na farko rukunnan aikin hajji da wajiban aikin hajji. Kenan wannan za mu iya fahimtar cewa akwai bambanci tsakanin rukuni da wajibi ko? Wanda galibinmu muna ainihin ba ma iya bambancewa tsakanin abin da ake kira rukuni da wajibi. To a aikin hajji akwai bambancin rukuni da wajibi. So da yawa an ce wajibi zai mutum da ɗauka shine rukuni. To rukuni daban. A aikin hajji in ka bar rukuni, aikin hajji ya lalace. An gane ko? Amma in ka bar wajibi kuma akwai abin da za ka yi sai shi kwabarin ɗin wannan wajibin da ka bari.
Kun ga bambancin rukuni da wajibi kenan. Kun ga Arfa, tsayuwar Arfa rukuni ce. In mutum ya tsayuwar Arfa, akwai yadda za a yi aikin hajji ne shi ya gyaru? Ba zai gyaru ba, ya haɗi sai kuma shekara mai zuwa. In dai har bai tsaye wata da rana ba ko da daddare, to shi ya bar rukuni. In gane ko? Ko kuma ya bar ɗawafin ifada ko sa'ayi duka ba, har lokaci ya wuce bai yi su ba, kaga wannan shi ma akwai aiki a kansa, ba aikin hajji. To amma wajibi, duk abin da aka ci maka wajibi ne a cikin aikin hajji, in ka bar shi akwai abin da za ka yi ya ruhe ma wannan giɓin. To sai mala ce al-ihram, daga cikin rukunin aikin hajji da mala ya ce arkanul hajji arba'atun hiya, rukunin aikin hajji guda huɗu ne. A kiyaye wa'annan shika-shikan, wa'annan tubalan, wa'annan gimshikan guda huɗu. In ka bar ɗaya daga cikinsu, to ka samu gibi, aikin hajjin ka lalace. Na farko al-ihram, shine harrama. Kamar yadda aikin umara ma mun ce rukuni na farko shine mi? Ihram. To shi ma aikin hajji ihram, yin niyya yawmat tarwiya, ka tashi ka yi wanka, ka yi ainihin niyya da aikin hajji, wannan rukuni ne daga cikin rukunin aikin hajji. Wahiyar niyyatul hajji, shine niyyar aikin hajji, wa qasduhu, da kuma nuhin aikin hajji. Li'anna al-hajja, domin aikin hajji, ibadatun mahdha, ibada ce tsintsa, shine ma'anan mahdha, tsintsar ibada ce. La yasihu bi ghairi niyyatin, ba ta halatta a yi ta ba da niyya ba. Dole sai ka tashi ka yi niyya. Niyyar nan kadai kuma shine cewa na yi niyyar aikin hajji, shi ɗaya ne ake buƙata gare ka. Ko ka ambata da Hausa, ko ka ambata da Larabci, ko ka ambata da Yarbanci, ko da kowane irin yare a gare ka. Amma an fi son kai da Larabci, labbaika Allahumma hajjan, ko labbaika hajjan, ko nawaitul hajja wa ahramtu biha lillah. An gane ko? Ko kuma na yi niyyar aikin hajji. Ka yi ta ranar da ake buƙatar ka yi wannan niyya, shine yawma tarwiya, ranar 8 ga wata ko? Yanzu akan yi hita tun ranar 7 ga wata saboda yanayi na ainihin cinkoson al'umma. Malace wal asla bi ghairi niyyatin, baya halatta a aikata wani aiki daga cikin aikin hajji ba da niyya ba, bi ijma'il muslimin. Wannan dukkan malamai sun haɗu, dukkan musulmi sun haɗu cewa lalle niyya rukuni ce daga cikin rukunin aikin hajji. Wal aslu fi dhalika, asali dangane da wannan zamowar niyyar rukuni, saboda manzon Allah ya ce innamal a'malu binniyat. Shine sa dukkanin aikin da muka kawo cewa ainihin niyya kaza ce, sharadi ce, rukuni ce, sai aka mana wannan hadisi na Umar dan Khattab ko. Wan niyyatu muhalluha alqalbu, kuma malai ce niyya bagiranta zuciya, cikin zuciya ne ake kudurtawa. In za a yi sallah, niyyar cikin zuciya ake kudurtawa. In za a yi azumi, niyyar cikin zuciya ake kudurtawa. Ba cewa ta gace na waitu kaza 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 kaza. Ba inda malamai suka ce ana son a bayyanar da niyya ai lafazinta sai a aikin hajji. An gane ko? Ko aikin umra. Sai malai ce lakinnal afdala, sai dai abin da yafi fil hajji, a wurin aikin hajji, an nutuqu biha, mutun yayi huruci da niyya. Nan kadai ne an kafi son mutun yayi huruci da niyya. Amma duk inda za ka yi aikin addini, inda ake son ka yi niyya, ana son ne ka ƙudurta a cikin zuciyarka. Amma wurin aikin hajji ana buƙatar kai huruci da ainihin ita. Mu'ayyanan nusuki alladhi nawahu, shine ya zamanto mutum ya ayyana kalar aikin hajjin da yake nufi. Mun bayyana maka kalar aikin hajji nawa ne? Uku ne ko? Akwai tamattu'i, akwai ifradi, akwai kirani. To ana ake son mutum ya ayyana kalar aikin hajjin da zai yi. A ina? A miƙati. Li thubuti dhalika min fi'lihi sallallahu alaihi wasallam, saboda tabbatuwar wannan yana daga cikin aikin annabi. Annabi ya zo ya bayyanar da niyyarsa a wurin aikin hajji, don haka ake son mutum ya yi niyya. Wannan shine rukunin farko, yan uwa, na aikin hajji. Na biyu, alwuqufu bi Arafa, tsayuwar Arfa. Manzo Allah ya ce alhajju Arafa. Saboda muhimmancin tsayuwar Arfa, Ya ba ta suna aikin hajjin gaba ɗaya ma. Ya ce ai wato umra, aikin hajjin ma ai Arfa ne, shine aikin hajjin gaba ɗaya. Babban rukuni ne wannan ne Arfa. In ba a samu dama ba, sai an ɗauko shi da daddare an kawo shi Arfa, ya yi tsayo Arfa a daddare. Daga baya sai ya cika gibin da ya rasa, domin tsayuwar Arfan daga wannan daga karkatar rana zuwa faɗuwarta, wannan wajibi ne. In baka yi wannan baka bar wajibi kenan. Sai a kawo ka da daddare kafin keto alfijiri ka yi ta, sai a zo a yanka ma dabba a matsayin ka rasa tsayuwarta na rana. An gane ko? Amma in rana ta wuce, daren ya wuce, alfijiri ya keto, to shikenan kuma ka yi ɗan aikin hajji. Shine sa a Saudiya, duk yanda kake unconscious, duk yanda kake digingine, aka kai ka asibiti ranar Arfa ta fara, to sai an ɗauko ka a cikin ambulance an kawo ka hilin Arfa, ka yi wannan tsayuwar, don sun san da ka rasa ta shi kina aikin hajji lalace. Da dama wani zai rashin lahiya a kai asibiti kamar ta inda yake, amma ran Arfa ta ka gan shi. To sai mala ya ce a wa huwa rukunun bil ijma', shi ainihin tsayu Arfa rukuni ne, kuma dukkan malamai sun haɗu akan wannan ra'ayi. Wa daliluhu qawluhu sallallahu alaihi wasallam alhajju Arafa. Suka ce saboda manzon Allah ya ce alhajju Arafa, aikin hajjin ma Arafa shine aikin hajjin. Wa waqtul wuqufi, lokacin tsayuwa Arfa, min ba'di zawali, daga lokacin da ta yi zawali. Lokacin me kenan? Lokacin azhar ko? Daga lokacin da ta yi zawali yawma Arfa, ranar Arfa, ila tulu'i fajri yawman nahar, har zuwa ketowar alfijiri ranar sallah. Daga lokacin da ta yi zawali ran Arfa, ran 9 ga wata, to lokacin tsayuwan ne, lokacin tsayuwan ne, lokacin tsayuwan nan shine har zuwa lokacin da alfijiri ya keto ranar 10 ga wata. Sai dai mun gaya muku, tsayuwa daga zawali zuwa faɗo rana wannan wajibi ne. An gane ko? Tsayuwa daga zawali zuwa keto alfijiri wannan rukuni ne. Lakin in ka rasa tsayuwa daga zawali zuwa faɗo rana, wannan ka rasa wajibi. Za ka yi kwabarin, akwai aiki da za ka yi sai shi ma kwabarin shi ma wannan gibe. Amma in ka kai ketowa alfijiri baka yi ta ba, to kuma shi kenan babu wani abin da za ka yi duniya ya ma kwabarin na wannan azumin, wannan ainihin aikin hajji. Sai dai gobe kuma jibi, waya abin nan shekara mai zuwa ka sake neman miliyan ko miliyoyi ka sake dawowa domin ɗauki wannan wajibi.
Allah, dole sai ka dawo.
Ai ƙwarai ko, to ba za ka aikowa shi ma a tsayo Arfa in dai kana lafiya kana iyawa, ai ba wanda za ka aiko. Na uku daga cikin rukunin aikin hajji, yan uwa, mala ya ce a ɗawafin ziyara, ɗawafin ziyara ana kiran shi kuma ɗawaful ifada, wa yusamma ɗawaful ifada. Ana kiran shi ɗawafin ziyara, ana kiran shi kuma ɗawaful ifada. Thumma afidu min haythu afada an-nas, ko saboda mutane sun malalo, sun gangaro, an taso daga ainihin Muzdalifa, an taho an yi jifa, kowa zai gangaro a yau ainihin ɗakin Allah domin yin wannan tawafi, sai aka ambace shi tawaful ifada. An gane ko? Ko kuma tawafin ziyara, tawafin da za ku ziyarci ɗakin Allah bayan kun ƙarike tsayuwar Arfa, kun yi kwana Muzdalifa, kun taso sai ku je ku ziyarci ɗakin Allah. An gane ko? Wa yusamma tawaful ifada li'annahu yakunu ba'da al-ifadati min Arafa, saboda yana kasancewa ne bayan mutane sun taso, sun gangaro, sun taso, sun yo, sun taso daga Arfa sun to Muzdalifa, shine sa aka ambace shi tawaful ifada. Shine ma ya ce wa huwa rukunun bil ijma'i, wannan tawafi rukuni ne a ijma'in malamai gaba ɗaya. Liqaulihi ta'ala, don Allah ya ce thumma liyaqdu tafathahum wa liyufu nuzurahum, sai Allah ya ce wa liyatawafu bil baitil atiq. An gane ko? An taso an dawo, Allah ya ce saboda su bayar da abubuwan da Allah ya farlanta musu, su kuma cika ainihin alwashinsu. Kuma Allah ya ce wali yatawafu Wal yatawafu bil baitil atiq, saboda kuma su yi tawafi a ɗakin Allah bayan tasowa daga Arafa kenan. Wannan shi ya tabbatar da matsayin wannan tawafi. Sai mala ya ce abu na huɗu shine, rukuni na huɗu shine as-sa'yu baina Safa wal Marwa, zagaye ko kuma sassaka ko tafiya tsakanin Safa da Marwa, wayannan tawayen duwatsun guda biyu, an gane, wanda suke hannun riga. Wannan tafiya a kansu bayan ƙare ɗawafil ifada a komo kansu, shi ma wannan rukuni ne daga cikin rukunin aikin hajji. Wa huwa rukunun li hadisi Aisha, saboda hadisin Aisha da ya ce, qalat, tace: ma atamma Allahu hajja mri'in wala umratahu lam yatuf baina Safa wal Marwati. Allah ba zai cika a aikin hajjin mutum ba ko kuma a shi cika umuran mutum wanda bai yi ainihin Safa da Marwa ba. Allah ba zai cika ladar aikin hajjin mutunan da bai yi Safa da Marwa ba. Kenan duk abin da an ka ce aikin hajjin ka ba zai cika sai ka yi shi ba, mine ne? Rukuni ne, wajibi ne, rukuni ne ma, rukuni ne. In baka yi shi ba, aikin hajjin ka ya ɓaci. In gane ko? Wali qaulihi sallallahu alaihi wasallam, dan manzo Allah ce kuma dalili na biyu, sai ce: is'au, ku yi sa'ayi ya ku bayan Allah, fa inna Allah kataba alaikumus sa'ya, haƙiƙa Allah ya wajabta muku sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. A tashi daga Safa a je Marwa, a taso daga Marwa a je Safa, a tashi daga Safa a je Marwa, har sau bakwai, tare da yin zikiri da ya tizgo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hadhihi al-arkan, wa inna rukunai, la yutimmu al-hajj illa biha, aikin hajji baya cika sai da wa'annan rukunna. An gane ko? Faman taraka rukunan minha, duk wanda ya bar rukuni daga cikin wa'annan rukunna guda huɗu, lam yatimma hajjuhu hatta ya'tiya biha, aikin hajjinsa bai cika ba sai ya zo da wa'annan rukunna, da wannan rukunin da ya kubce masa. Kenan wanda yake iya, wanda ake iya cikawa. An gane ko? Kamar mi ka wafi ana iya yin shi daga baya, ran da ake yi ka dawo daga Makka baka yi ba, to ana iya cika shi ne. Sama in mutum ya ga ba zai yi ainihin abin nan ba, a ran sallah ya jifa ya ga ba zai iya dawafi ba a wannan rana, to sai ya koma sa Mina, sai an ƙara kwanakin Mina, sannan ya dawo in an taso ya je shi dawafi da sa'i. Kun ga wannan ana kubarin ɗin shi ko? To wannan shine ƙarshen wayannan rukunai guda huɗu na aikin hajji, bayan gabatar da rukunai guda uku na aikin umra. Da wannan umrar da wannan aikin hajji su suke kambala aikin hajjin mai aikin hajji. Abinda kuma zai biyo baya wajibai ne da sunnoni da mustahabbai da ake so a yi. Allah ta'ala ya taimake mu, ya ba mu ikon kiyayewa, kuma ya ba mu ladar abin da muka karanta daidai, abin da muka karanta aka.